Haƙuri nake baka da kaina. Yace kuma wa ma sabaruka illa billah, na san yanda zafin abin yake, in kai haƙuri baka yi ba na san sai dan ni. Wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Ya sake biyu cewa inna Allaha ma'al ladina taqaw. Ya Muhammadu, ai ka san ni ina tare da wanda suka ji tsoro na suka yi abu dan ni, kuma kai ne limamin su. Sai bi shikenan, annabi sai ya sauka ya ka fara rantsuwa su. To don haka aka ce wannan ayar a kansa take. To da ya musulunta shine Allah ke ce aw man kana mayyitan fa ahaynahu. Yanzu ba ku kallon wanda shi da mayyitan, wato yana da kafirci ba, fa ahaynahu sai muka raya shi bil huda da shari'a, waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske. Domin Hamza bayan ya musulunta ya samu hasken da wanda suka riga shi musulunci ma wasu ba su samu ba. Yamshi bihi fin nas, yana tafiya da shi a cikin mutane, yana ganin gaskiya yana binta. Kamar masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Wannan kwa kwatanta shi da wanda shi yana cikin dubbai kamar Abu Jahal kenan, wanda laysa bi ba zai fita ba, tun ana aka Abu Jahal zai mutu da kafircinsa. Laysa bi kharijin minha, Allah ya yi hukunci ya yimke cewa ba zai musulunta ba, yana cikin duhun da ba zai fita ba. Ka ɗauko Hamza ka kara shi da Abu Jahal, Allah ya ce ba zai yiwu ba. Yace kazalika, haka nan kamar yadda muka ƙawata imani a cikin zukatan muminai, zuyina lil kafirina ma kanu yamaluna, muka ƙawata wa kafirai abin da suke aikatawa na sabo. Eh, to yanzu Allah shine yake ƙawata sabo a zukata? A'a. To kuma ya ce a nan zuyina aka ƙawata, to manil muzayyinu? Akwai magana ta malamai, wasu suka ce shaidan, amma kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, da kuma makamantan waɗannan irin waɗannan abubuwan suna nan kuma wanda cewa muzayyinu shine Allah. To amma ai Allah baya halitta kafirci din ya sa ka ka zama kafiri jabran. Ƙawatawar yanzu kai ne ka ga wani abu mai ƙaye, ni ma na gan shi yanda yake, amma ba ka yi magana ba, ni ma ban magana ba, amma ka fara cewa wannan abu yana da kyau, ka tafi gare shi, na ce eh yana da kyau, in ci gaba da gaya maka ai yana da kyau, yana da kyau din je ka. To duk wani kafiri Allah sai da ya zaɓi kafircin tukunna, sannan Allah ya ce to ka tafi kan kafirci tunda shi ka zaɓa. Amma wanda ya zaɓi imani kuma Allah ya ce shi ma barin ƙara ƙawata maka imani tunda shi ka zaɓa. Shikenan, ban ce ka zaɓi kafirci ba, amma tunda ka zaɓa a da lafiya, shi ne kawai. To.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Wa kazalika, ai kamar yanda kuka ga haka cewa kafiran Ƙuraishawa yanda suke damun Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke fasikai su mutanen Makka, kuma su ne manyan, domin duk waɗanda suka fi takurawa Annabi ai manyan ne. To ya ce haka nan ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiya, haka nan muka sanya mujriman kowace alƙarya manyan su ne. Kowane annabawa manya-manyan wanda suka fi matsa musu manyan lokacin ne, manyan ƙasan ne, ba ƙananan ba. Liyamkuru fiha, domin su yi makirci a wannan a ƙasar don tsare mutane daga barin imani. Dan babba ne yafi in an ce ai wane ya ce, sai a ce an bi, amma wanda ba babba ba ai ba za a ji maganarsa ba. Wa ma yamkuruna. To amma idan ya zama cewa manya-manyan kafiran su ne masu makirci da tsarewa akan kar a bi addini, kar a bi annabi, to tsarewa ta yi amfani? Ma yamkuruna illa bi anfusihim, ai ba wanda suke wa makirci sai kansu, su suke faɗuwa a banza a wofi. Da sun bi kuma da sun ƙara girma a addini, kuma girmansu na baya nan. To da ba su bi ba, sai wanda da yake ƙasansu a baya ya zo ya hau su. Dan wata rana an ce ɗaya daga cikin sahabi ana wani yaƙi, Ya soki wani babban kabila wanda bai isa ya je kusa da inda ma yake ba, ya sa kafar takalminsa ya taka hancinsa, ya ce, "Kai, kai, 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 kai ne kake taka kafar wannan? Lalle ka hau babbai." Ce wa ya murza ma. Wa ma yamkuruna illa bi anfusihim. Ai ba wanda suke wa makirci sai kawunansu, kawunansu kadai suke makirci, domin sakamakon shi makircin nasu kansu yake komawa. To sun san haka kuwa? Allah ya ce wa ma yash'uruna, ba su san hakan ba.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Wa iza ja'atuhum ayatun, idan ayoyi irin na Alƙur'ani masu girgizawa, masu basira da fahimta da balaga da zalaka, su kuma sun san wannan fannin, suka saukar wa ahalin Makkata, ko kuma aya wadda take ta mu'ujiza mai girma wadda ganinta ya sa kasan wannan na tare da Allah, duk in sun faru, ƙalu, sai ce, "Duk wannan abin da kake saukarwa na ayoyi, lan numina, ba za mu imani ba." Kamar an tambayi, to sai me za a yi muku ku imani? Hatta nu, suka ce, hatta nuta misla ma utiya rasulullah, sai an ba mu irin abin da ake ba wa manzanni. Me shi wannan? Wahayi. Ba ka ce kana karɓuwa daga Allah ba? To ba za mu yi imani ba mu ma sai Allah ya ce mu ma manzannin ne. Ka ji Allah? Ai ko Allah ya ba su raddi. Sai Allah ya ce, "A to ku ne ma masanan cewa ga inda zan yi manzancin? Ku ne za ku gaya min ga a inda zan manzancin? Ko ko ni ne nake ganin damar inda zan aje shi?" Ce ni ne, Allahu a'lamu. Ce ni ne masanin inda zan aje. Haisu ya ji risalatahu. Allah ne masanin ina zai aje manzancinsa, waye zai zama manzo nawa. Tun a baya zaɓi ne, manzanci zaɓi ne na Allah. Ba wai ibada ce take sa mutum ya kai tsoron ruwa na ibada Allah ce to ka kai tsoron ruwa bari in baka manzanci. Ba wannan ba ne. Ba kuma nema ba ne ba. Oh, kawai Allah ne yake shirya cewa wane na zaɓe shi ya zama manzona. Haka annabawa yayi ta yi, yayi ta yi, wane annabi na ne, wane annabi na ne, har aka zo ƙarshe ya ce shi kuma Muhammadu na zaɓe shi daga da ya zama manzo na mafifici na ƙarshe da ba zan sake masa wani manzo bayan shi ba, ba zan sake aiko da wani manzo bayan shi ba. To zaɓi ne da Allah. Su kuma duk wannan magana ai akan annabi Muhammadu suke yi. Ba a wasu ayoyi a can a baya ba suke cewa a gaba kai suke cewa a yaya za a ce za a aiko manzo ba cikin manya-manya irinmu ba? Shi ma na Allah ya masa da shi, ahum ya qasimuna rahmatar rabbi, su suke, ya Muhammadu tambaye su, su suke rama rahamar Ubangijinka? Kantin rahamar a gidansu yake? Ai ni nake raba rahamata. Annabta rahama ce, sai wanda na ga dama nake ba. Nan ma ya ce hakar manzanci akwai inda ake aje shi, kuma wanda yake aje shi ni ne, in ji Allah. Saboda haka Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shine mafi sanin inda zai, shi ya san ina zai aje annabtarsa. To da ya ce a alamu, Allah ne mafi sanin wanda zai mayar manzo. To akwai wanda ya sani kenan, shi ne dai mafi sani. Ko ko za a bar alamu ba a fa'alu tafdili cewa Allah ne alimun kawai? Duk za ka iya fasara da haka. Dalili shi ne, lalle Allah shi ne wanda yake zaɓin manzo, shi ma manzon bai san an zaɓe shi ba sai an gaya masa. Amma yana sanar da wasu bayin tun kafin bayyanan manzancin manzan da wata dilala da take nuna cewa a nan za a yi wani sirri babba. An yi haka. Abin da ya jawo Abubakar ya musulunta me shi? In za ka faɗe shi me shi? Tun farko ya zura wa annabi ido.
Yana ganin ɗabi'o'in nan bai ga mai irinsu ba duk duniya a lokacin. Don haka annabi na cewa ket, ya ce na'am. An gane? Kamar jira yake ya faɗa, saboda duk alamomi sun ba shi cewa shi bai da ilimin dai manzo ne, amma ya san wani ne. Banda wannan, Khadija ita ce farkon duk duniya wadda ta fara kiyasi sahihi a musulunci. Me yasa? Kallon annabi ta yi sallallahu alaihi wasallam, ta ga irin sulukinsa da yadda tsarinsa yake, ga ta ita mai arziki ce a lokacin, kowa neman ta yake yi da ya aure ta. Ta karkace ta ƙi, ta ce Muhammadu zo, ina son mai aure. Ashe ita ta gano abin da ta gano. Inda za ta bayyana sirrin, lokacin da ya fara zuwa kogo na Hira, ya fara haɗuwa da mala'ika, ya zo ya ce mata lulluɓe ni, ni ina jin tsoron kada wani abu ya same ni. Ta ce haba, ba abin da zai same ka. Sai ta dinga zayyano masa, kai fa kana kaza, kana kaza, kana kaza, kana kaza, wallahi la yukhzika Allahu abada. To ina ta san haka? Ita ce farkon mai kiyasi, ta kiyasto, ta gama kiyasinta kuma ta buga kuma ya yiwu. To saboda haka kaga ashe akwai waɗanda Allah yake haskawa alama ɗin. To amma Allah shine mafi tabbatar da cewa shine manzon, ko kuma kar su ga wata alama ta zama wata alama ce daban. Dan wataƙila wasu sun ga alama ba a yi manzancin a wajen ba, sai dai kuma walittaka ko wani abu. To sayusibul ladzina ajramu sagharun inda Allah wa azabun shadidun bima kanu yamkuruna. Lallai waɗanda suke masu makaru ɗin nan, to ƙasƙanci, kuma ƙasƙancin a wurin Allah, dan ka san ka ƙasƙanta a wurin kowa ba komai in dai kai mai girma ne a wurin Allah. Amma ka ƙasƙanta a wurin Allah, to ka faɗi komai girman ka a wurin kowa. In baka faɗi ba a nan duniya an gani, ka faɗi a gaban kowa ma, har wanda ma da bai san ka ba ya ga faɗuwar taka. To amma in ka girmama a wurin Allah, ko baka girmama ba a duniya, ka faɗi a wurin mutane ana ganin wannan wulaƙantacce wannan kaza, to a ranar lahira in an bayyana to a ga waye kai a rannan. Baka ji wasu kafirai sun shiga wuta ba? Suna kallon waɗansu da suke ganin ƙasƙantattu ne a musulunci, sai ce malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Ai ko wasu mazaje da muke ganin ƙasƙantattu ne ashrarai ba komai ba ne, ina suke? Su suna wuta, to su ko suna aljanna, ina za su gansu? Ba za su gansu ba. To don haka Allah ya ce waɗanda suke irin wannan maganganu wa Allah wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to lallai ƙasƙanci zai same su kuma a wurin Allah da azaba mai raɗaɗi. Kamar an tambayi Ubangiji me yasa, Allah ce bima kanu yamkuruna, da abin da suka kasance suna yi na makaru, na shirye-shiryen banza da makirce-makirce ga Allah, ga Alƙur'anin Allah da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Harajan ko harijan ko akwai wata ƙira'a.
حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Allah ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu, wanda duk Allah yake nufin shiryarsa ya shirye shi, ya shira sadrahu lil islam, sai ya buɗe zuciyarsa. Sadaru a nan an sake ta ne ana nufin zuciya. Sai ya buɗe zuciyarsa zuwa wato kallon hasken addinin musulunci, sai zuciyar ta buɗu ya zama addinin musulunci ya shige ta, ko kuma wani abu na haske a cikin addinin ya daɗa shigarta da ko da ya shige ta a baya. Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah yake nufin ya darzar da shi, Ya ja'ala sadrahu dayyiqan, sai ya sanya kirjinsa ya zama kuntatacce, dayyiqan ko dayyiqan duk an karanta, harajan, ya zama yana mai tsananin kuntata, ka annama yas'adu fi sama, kai ka ce shi yana nufin hauhawa zuwa sama. Kazalika, kamar yadda Allah ya sanya wanda ya buɗe masa buɗe, ya buɗe ƙirjinsa da addinin musulunci, kuma ya sanya wanda aka darzar da shi ya zama an ƙuntata ƙirjinsa, to haka ya ja'alullahu rijisa, haka Allah yake sanya azaba ko kuma yake sallada shaiɗan alal ladina la yu'minun, ga waɗannan mutanen da suke ba su yi imani ba. To wannan aya, wato da farko cewa wanda Allah yake nufin shari'a yana buɗe ƙirjinsa zuwa hasken addinin musulunci, wanda aka darzar da shi kuma yana ƙuntata zuciyarsa, ya ji kamar wato ta ƙuntata ƙwarai irin ƙuntatar wanda yake nufin hawa sama. To wace irin shari'a ce ake nufi a nan? Malamai da yawa na ma'ana suka ce hidayatu ma'unatin ake nufi, wanda Allah yake so ya taimake shi a cikin addini sai ya buɗe zuciyarsa ya ji ba abin da yake so sai addinin, ba abin da yake so sai ayyuka na alkhairi, kuma sallah yake yi ya ji yadda ka san bai san wani abu mai daɗi da ya fita ba da yake ji da yake cikinta. Zikiri yake yi ya ringa jin daɗin zikirin, ba dole dai yake yin ibada ba dai, saboda me? Dan an buɗe ƙirjinsa zuwa al'islam. Aka ce al'islam jumla ce ta dukkan alkhairi, Allah ya buɗe zuciyarsa ga dukkanin alkhairi. To wannan shine zaka ga yana shauƙin ibada, ba yana yin ta dole da kasala ba. To idan hidayatu ma'unatin ne ba hidayatu dilalatin ba, domin shari'a ta Allah guda biyu ce a Alƙur'ani. Akwai hidayatu dilala, ita ce wadda aka shiri kowa, kowa yana da hidayatu dilala, shi sa Allah ya fita haƙƙinsa. Allah ya nuna maka abin da yake so da wanda baya so, ya aiko manzo ya shirye da kai zuwa wannan abin, kuma hadainahun najdain, kowa mun shirye da shi hanyoyi gaba ɗaya na samun sana alheri, ko mun ga masa hanyar da zai bi wanda ba zai samu alherin ba. To wannan hidaya wacce ce? Hidayatu dilala kenan. To akwai hidayatu ma'unatin, hidaya ita kuma wannan ta taufiki ce, wadda sai Allah ya dubi wanda ya ga dama ya masa wannan. Ita ce hidayatu ma'una. Allah ya samu a cikin su. To wannan haka yake. Wannan aya tafsirinta bai fassaru ba sosai sai daga ƙarni na 14 zuwa yanzu tafsirinta ya fi fitowa fili. Amma tun daga lokacin da ta sauka, bayan wanda aka saukarwa shi dama ya san tafsirin nata, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma Annabi Muhammad bai fassara Qur'ani gaba ɗaya ba. Sahabbai suna fahimta ne na abin da suka fahimta tun da Larabawan ne kuma da Larabci yake sauka. To wannan ayar ta fassaru a lokacin da aka saukar da ita da irin tafsirin da yake na lokacin, amma bata ƙara fitowa ta fashe ta fassaru gaba ɗaya ba sai daga ƙarni 14 zuwa yanzu. Me yasa? Saboda Allah ya ce wanda yake son ya shirya zai buɗe ƙirjinsa zuwa addinin musulunci. Wannan ya fassaru a fili yake. Amma wanda Allah yake nufin ya darzar da shi fa, man arada an yudillahu fa ya shirah ya ja'al sadrahu dayyiqan harijan, sai ya sanya ƙirjinsa ya zama ƙuntatacce ƙwarai. Ƙuncin kamar irin ƙuncin mai nufin hawa sama. To wannan bata bayyana ba gaba ɗaya sai lokacin da aka fara hawa sama a zahiri a nan duniya, tunda a wancan lokacin kafin wannan ƙarni 14 ba a hau saman ba. An hauta, amma ba irin hawa irin namu ba. Annabi ya hauta, ya keta ta, ya tafi, ya hauta. Shi ya fara, shi ne farkon wanda ya fara keta sama ya hau sammai ma ba sama ba.
Kuma duk wannan hawa saman da ake ta yi da kuke ji an ce an hau sama, an hau sama, duk har yanzu ba a kai sama ta ɗaya ba. Duk saman da ake ta hawa ana haɗuwa da karon halittun Allah ne a kafin sama ta ɗaya. Haka to shi ko ya hau sama ta ɗayan, ya hau ta biyu, ya hau ta uku, ya hau ta huɗu, ya hau ta biyar, ya hau ta shida, ya hau ta bakwai, ya wuce ta bakwai, ya hau inda ya hau. To amma da Allah ya misalta cewa kuncin ƙirjin wanda aka takure da bai samu hasken addini ba kamar irin kuncin ƙirjin mai hawa sama. To sai yanzu da aka fara hawa sama da irin ala ta zamani daga waɗancan shekaru zuwa yanzu, shine aka fara jin kana ƙara hawa, kana ƙara yin sama, lumfashinka na ƙara ƙuntata, kana ƙara sama lumfashin na raguwa, irin wanda kake da shi, oxygen ɗin da take a ƙasa da kake shaƙa tana raguwa, babu ita a sama. Saboda haka har ya kai kana shashsheka, ƙunjinka ya ƙirjinka ya ƙunci ƙwarai. To sai Allah ya ce wanda yake nufin rashin shirya gare shi zai zama ƙirjinsa na ƙunci kamar na mai hawa sama. An gane? To ai kaga fassarar ta fassaru, sai mu yanzu muka ga yanda abin yake gashi. To wannan kenan. Amma wasu sun taso sun ce ba su yadda ba. Ita wannan aya ta fassaru tun a wancan lokacin, ba abin da wannan ya ƙara wa ayar. Ce a me yasa? Ce ah, to idan har aka ce haka ne, ai a wurin tashbihi ne. Yaji arsadahu dayiqan ka annama, ai tashbihi ne a wajen ya sa dubi sama. To shi tashbihi da me ake yin sa? Idan ana so ka gane wani abu, to ana ɗauko wanda ka fi sani ai a kwatanta maka dan ka gane wanda baka sanin ba. To idan Allah yana so ya nuna mana kuncin ƙirjin wanda aka takure zuciyarsa daga addinin musulunci kamar kuncin ƙirjin mai hawa sama, to idan baka san na mai hawa saman ba, ya za ka san wannan? Tun a lokacin ya za a san wannan din? Saboda haka sai ya zama tashbihi ya ɓaci kenan, kuma Allah ba haka ba zai yiwu ba. Ce to don haka lalle tun a baya akwai zahirar. To sai kuma masana suka bi tarihi sai suka ga haka ne. Ai a lokacin da su Larabawa ba suna da dutsuna ba? Suna da dutsuna shirga-shirga, mangara-mangara, wanda a hawansu ma ake halaka. To duk lokacin da suke hawa saman, suna ƙara saman, suna ƙara jin wannan kuncin ga mai wannan nufin hawa saman. Shi kenan, shi suna da wannan ɗin da tun a lokacin kenan. Shi sa misali tashbihin yana nan kenan yadda yake. Yanzu ba akwai wani dutse ba, mountain shi, eh, yawwa, yaya Everest, akwai ma wani kai ma baka san shi wani wanda kwanakin nan aka ce mutum 30 ne suka mutu wajen hawansa, wai dole sai an haushi da kafa, kuma in an haushi mutuwa ake saboda ba za a iya ba, sai a dinga samun irin wannan kunci, eh, shine. To da haka ashe misalin dai da aka buga yana nan, illa iyaka mu a zamanin yanzu mu ce ya zo mana cikin sauƙi wurin ganewa din. Ko yanzu kawai da kawo sama kana tafiya haka haka, shikenan sai ka ji lumfashin ka ya fara ƙasa ƙasa shi kuma. To sai Allah ya buga wannan misalin da shi. To a nan dai wannan aya lalle babbar dalili ce na idan bawa mai basira ne, idan bawa mai hattara ne, idan bawa yana da wartsakewa, wallahi babu abin da zai nema daga fitowarsa na rana zuwa faɗuwarta. Idan za ka nemi wani abu a wurin Allah ma guda 100, to 80 ka nemi kanka na cewa Allah ya shirye ka kawai. Allah a cikin 100 in za ka yi addu'a ko za ka ce a yi ma addu'a, ka ce Allah ya shirye ni. Wannan shi ne. Domin Allah ya ce in ina nufin shirya bawana zan buɗe ƙirjinsa, in zuba masa haske na imani da haske na taraki. Yau ka ji kafi jiya, gobe ka fi haka haka haka, Allah ya ta buɗa maka. To me kake so da ya wuce wannan? Tunda ya ce in yana so fa zai yi, to ba za ka ce ka yi ma ba?
Dalili kenan da kuka ga in ka zo Fatiha kana cewa alhamdulillahi, kai yabo ga Allah, ka ce rabbil alamina, ka ƙara yabo ga shi, ka ce arrahmanu, ka yabe shi da sifarsa, arrahim, ka sake riba masa da sifarsa, maliki, ka yabe shi da sifarsa ta mulki, yawmiddin, iyyaka na'budu, bauta da kake so Allah, ai kai kadai ya cancanta akai, kuma kai kadai muke yi wa, wa iyyaka nasta'inu, ba wani mai taimako mu in ba kai ba, kai kadai muke taimako. To duk da ka gama wannan kirarin, me kake nema a wurin Allah? Sai kace ihdinas siratal mustaqim. Dubu ba Allah ne ya koya mana wannan fa. Duk gaba ɗayan ka gama wannan kirarin a Fatiha, addu'arka abin da kake so, Allah shirye da ni ta farke madaidaici. To kaga wannan ashe ya kamata mu gano neman shiryar tafarki madaidaici a wurin Allah ta dawwama a gare ka. Eh, ka neme ta da kyau. Kuma abin mamaki ko kuma abin nan, wallahi in ka tsaya da neman nata kuma wallahi za ka samu. In Allah ya taimake ka, ka tsaya shi kake fuskanta da neman shiryar, wallahi sai ya shirye ka.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر